Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka a Dominki Podcast, wanda wannan shiri ne wanda yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi 'yan uwa mata, addininki, mu'amalarki da dai dukkanin wani abu wanda yake mu'amala ne na yau da gobe. Kamar yadda muka saba, ni ce Fatima Abdullahi Muhammad, kuma a tare da ni muna karɓan bakuncin malamarmu, Malama Zainab Ja'afar Mahmud Adam. Malama, barka da ƙarasowa.
Barka.
To insha Allah a yau za mu yi tattauna ne akan shi kanshi azumi ɗin. Me ake nufi da yin azumi, kuma menene shi kanshi azumin watan Ramadana? Wadda kuma sanin kanmu ne, azumi shine ɗaya daga cikin rukunan musulunci, shine rukuni na huɗu. So yau insha Allahu akan shi za mu tattauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ina yi yan uwa masu kallo da sauraron musallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A haƙiƙa malama, kamar yadda kika faɗa, magana akan azumi na watan Ramadana, to ana magana ne akan rukuni daga cikin rukunai guda biyar wanda suke rukunai na addinin musulunci, kamar yadda yake a cikin hadisi ingantacce na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar:
Mm. Abubuwa biyar. Mm.
Shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, tsayar da sallah, bayar da zakka, sai a azumin watan Ramadana da kuma hajjil bait.
Azumin wata Ramadana. Mm.
Akan ɗaya daga cikin fuskoki na ruwa, wanda akwai ruwa yadda ta nuna cewa an fara ambatar hajjil bait sannan Ramadan.
Da ta canza shi. Azumi. Mm.
Yawwa. To ala'ayi hal dai yanzu mun gane cewa azumi rukuni ne cikin rukunin musulunci, kuma ma'anar azumi a bayyane take a dukkanin wani wanda yake a wannan shine cewa kaucewa ko kiyayewa daga abin da ya shafi ci da sha da kuma mu'amala ta auratayya tun daga hudowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, da niyyar cewa ana yi ne domin bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Mm. Faɗuwar rana. Mm.
Azumi yana zamantowa wajibi akan dukkanin mutumin da ya kai shekaru na taklifi, ma'ana ya kai shekarun da alƙalami ya hau kansa, shekaru na balaga, to azumi ya zamo wajibi a kansa, sai fa inda wani uzure-uzure wanda shari'a ta ba da dama.
Mm. Wajibi.
Daga cikin waɗannan uzure-uzure ɗin akwai rashin lafiya wadda take za ta sa mutum in ya ɗauki azumi nan zai jigata sama da ɗabi'ar jigatar da ake yi idan an yi azumi.
Mm. Mm.
Sannan daga ciki akwai tafiya na bulaguro, ko za a faɗe shi da tsantsar Hausa misali.
Mm.
Sannan ga mata kuma waɗanda uzuri na wata, ma'ana jinin al'ada ko kuma uzuri na haihuwa, suna cikin kwanaki na jinin biki, su ma wannan azumi ba shi halatta su yi shi ma gaba ɗaya, ko da sun yi ma Allah ba zai karɓa ba, kuma zai kasance saɓo ne na Allah suka aikata, domin a wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da kar su yi azumin.
Mm. Mm. An ɗauke musu. Mm.
Sai kuma waɗanda kuma za su rama daga baya, yawwa.
Na'am.
Sai kuma waɗanda su azumin zai ya zamanto an ba su dama ne na idan akwai wahala da za ta wuce bisa sama da ɗabi'a ɗin, kamar yadda na faɗa ɗazu, za su ajiye saboda wani uzuri da suke a ciki.
Mm. Da ƙa'ida. Mm.
Daga ciki akwai masu ciki da masu shayarwa da sauransu.
Mm.
Akwai kuma su ma tsoffi waɗanda ƙarfinsu ya ƙare, da su ma wannan azumi an sauƙaƙa musu shi ta yadda in akwai damar da za su iya rama, wataƙila a jeren ne ba za su iya yi ba yau, za su iya yi gobe su sha, za su iya yi gobe su sha, wanda kwatankwacin su ma marasa lafiya wanda za su iya yin hakan, ko kuma ba za su iya ba gabaki ɗaya, kamar su tsofaffi kenan da rauni ya zo musu, ƙarfi ya ƙare, ko kuma mara lafiyan da ba a sa ran warkewar rashin lafiyarsa, to magana ta ciyarwa.
Mm. Mm. Mm.
Ala ayyi hal dai wannan magana ce mai faɗin gaske, na dai faɗe ta ne a taƙaice saboda mu tunatar da juna akan abin da ya shafi matsayin azumi ɗin Da kuma nauyin hakkinsa da yake akan kowane musulmi, kuma da ya kamata a ce uwa musulma har kullum tana tuna wannan girman nauyi da azumi yake da shi na watan Ramadana.
Matsayin azumi. Na'am. Na'am malama. A magana da kika yi akan mai ciki, akwai matan da sukan yi amfani da wannan damar wajen gujewa yin azumin.
Na'am.
Sai ki ga akwai matan da su, ko in ce tsarin su ne haka, zai kasance wannan shekara in ta zo tana da ciki, to wani shekaran tana shayarwa, wani shekaran ma still tana da ciki, to haka za ta ci gaba da tafiya. To kuma wannan dalilin sai ta yi amfani da shi ta ƙi yin azumin. To yaya za ta yi? Ramawa za ta yi? Wasu suna ganin cewa sai su fake da cewa ai kawai in suka ciyar shi kenan ko wani abu makamancin haka.
To gaskiya a matsala ta na farko dai abin da ma zan fara cewa shine mu ji tsoron Allah.
Mm.
Ibadan nan ba wai za mu yi wa Allah dabara ba ne.
Dan kanmu. Mm.
Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce mu kuma ya san duk abin da muke yi tun kafin mu yi ma mun ƙullaci niyya, Allah ya sani, kafin ma mu ƙudiri niyya Allah ya san me zai faru da me zai kasance.
Mm. Mu aikata.
Da haka wani wayanki ko dabara ki da zaki wani kwana-kwana ki kaucewa abin da hukunci na shari'a yake kai saboda nemo wa kanki sauƙi, wallahi ba dabara ba ce ba, zai iya zamantowa mace matsala.
Mm. Mm.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, mas'alar cewa mai ciki idan ta sha azumi ko mai shayarwa in ta sha azumi, wannan suna daga cikin masail da suke mukhtalafa a tsakanin malamai.
Mm. Mm.
Ma'ana malamai suna da saɓani a kai. Akwai wanda suke ganin idan mace mai ciki ko mai shayarwa ta sha azumi ramawa ce.
Mm. Mm.
Akwai wanda suke ganin in mace mai ciki ko mai shayarwa ta sha azumi ciyarwa za ta yi.
Za ta ciyar. Mm.
Akwai waɗanda suke ganin akwai bayani idan ta sha azumin nan saboda karan kanta ne, to maganar daban take.
Mm. Mm.
Idan ta sha azumin ne saboda ɗan da yake cikinta ko ɗan da take shayarwa kai ya galabaita, shi ma zancen daban yake.
Saboda ɗan. Mm. Na'am.
To amma dai kamar da na faɗa saɓani ne.
Mm.
Ni dai nakan fi nutsuwa da waɗanda suke maganar ramawa sai fa idan babu dalili ya kai ƙurewar da ba za a iya ramawa ba.
Gaskiya. Na'am.
Kuma buɗewa mata ƙofar cewa a ciyar ɗin nan tana daga cikin dalilan da ta sa matan suke ɗaukan al'amarin sakwa-sakwa.
Suke yadda suka so. Mm.
Allah ya ƙara wa Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo lafiya.
Amin.
Ina jin kamar azumin da ya gabata ya tattauna wannan matsala a wurin tafsirinsa na Ramadan, tattaunawa ta ilimi da ya kamata duk mai buƙatar ƙarin bayani kuma da fahimta sosai akan wannan al'amarin ya nemi wannan magana da yayi ya saurara.
Mm. Mm. Ya saurara. Mm.
Zaki je shi karan kansa yana cikin magana ya ce to idan aka ce shi kenan ciyarwa ciyarwa ciyarwa, kenan mace yaushe za ta yi azumi?
Ba za ta yi azumin ba. Mm.
Wata ma ba za ta yi azumin ba. Kuma wannan shine abin da gaskiya magana ta tsakani da Allah.
Mm. Gaskiya kam.
Don haka in dai ba kina cikin lalurin da kwata-kwata in kin yi azumin nan za ki galabaita ba ne ba, ko ciki ko shayarwa, wata ma da azumi a bakinta ta haihu a ranar misali kenan, ko kuwa in yaron ciki ne lalai, ba wai ina cewa wadda ba ta yi din ba ne ta yi laifi.
Mm. Mm.
Ina san annasu kudurat, kowa kuma da yanda irin laulayin ciki ko goyo yake zuwan mata da bukatuwarta zuwa ga cin abinci ko wani abu makamancin haka.
Kowa da ƙarfinsa. Mm.
Amma dai ki gane cewa ki yi abin da ya fi shine cewa ki abin da yake shine na farko.
Dacewa.
Na farko shine me? Yin azumin.
Azumin. Mm.
In wani dalili ya bayu da ba za ki iya yin azumin nan ba, to in kika sama fa'iddatun min ayyamin ukhar ɗin nan ki riko da ita tafi ki fita, domin matsala ta ciyarwa wasu abubuwa ne da kai tsaye ke baki da babu dalili a kan shi na cewa din kai tsaye wadda ta sha ciki a azumi tana da ciki ko tana shayarwa ta ciyar.
Ki yi. Mm.
Babu wannan dalilin qata'an, shine ai dalilin da ya kawo sabanin da rarrabuwar fahimta din.
Mm. Malamai. Mm.
So rama wadda zai fi zamantowa alkhairi matuƙar ba mace tana cikin hali na rashin lafiya mai tsanani ba ne ba da ba za ta iya ramawa ba.
Ba za ta iya ramawa ba. Na'am malama, to shi idan aka ce azumin Ramadana yana da wasu abubuwa da ya kamata a ce an kula da su, domin abu ne wanda yake a shekara sau ɗaya. Kuma in ya wuce ba lalle ne ta sake dawo maka kana raye ba.
Sosai.
Yaya mace ya kamata a ce ta bi tsari wajen ganin ta tafiyar da wannan yinin nata yadda ya kamata, waɗansu abubuwa ya kamata a ce ta kula da su ko kuma ta kiyaye wasu abubuwa?
To alal haƙiƙa watan Ramadana lokaci ne mai tsada, kuma lokaci ne ƙididdigagge taƙaitacce kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi take da kansa a cikin Alƙur'ani mai girma.
Mm. Na'am.
Don haka duk mai hankali musulmi, ba ma mace kaɗai ba, idan aka ce wata Ramadana ya kawo kai, to ya kamata mutum ya samarwa da kansa wani tsari na musamman da zai biyar wurin amfana da wannan lokacin da ya samu.
Mm. Mm.
Yanzu shekara ma gabaki ɗayanta, malama, guda nawa take, ballantana wata.
Gaskiya.
Abin da ya faru bara yanzu zaki iya ba da labarinsa ta fannin har kalar kayan da kika sa aka yi kaza ma watakila zaki tuna, saboda yadda lokaci yanzu yake nan da nan nan da nan, to ballantana wata ɗaya ta azumin watan Ramadan.
Nan da nan. Sosai. Mm. Yake gudu. Mm.
Don haka mace musulma za ta shiga watan Ramadan ta shiga da kyakkyawan niyya, da jin cewa wannan lokaci ne da zan gyara ko in ƙarfafa alaƙata da Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Mm.
Lokaci ne da ba wasa ya sani ba, ba wargi ba, lokaci ne na ribata, na guzarin lahira, na guzarin ya zan haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm.
Don haka ba zan yi wasa da wannan lokacin ba.
Mm.
Abu na farko in kika shiga da wannan niyyar shine ki kula da niyya ta azumi, wanda kamar zan tafi da ɗabi'an tattaunawar ta mutum da a taƙaice ne irin abubuwan da na san mata sukan ɗan samu rauni a kansu.
Mm. Matsala da shi. Mm.
Ƙulla niyyar azumi yana daga cikin abin da da yawa ba su ɗauke shi wani abu da yake da wani wazin ba, kuma ibada tana da matuƙar muhimmanci cewa a dasa ta akan niyya, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat.
Muhimmanci. Binniyat.
Dan haka ki niyyaci wannan azumin watan Ramadana da zaki shiga, ki kwana da wannan niyya a wannan yini ko wannan dare da za a wayi gari a tashi da azumin watan Ramadana.
Mm. Kwanta. Mm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisi inda yake cewa man lam yubayyit siyam qabla al-fajr fala siyama lahu.
Mm.
Duk wanda bai kwana da niyyar yin azumi ba, ma'ana bai zamanto a dare ya kudura niyya a raguwar dare ko da na awa ɗaya ba ne ba, ko da na mintuna ne kafin ketowar alfijir, to bayi da azumi.
Mm. Mm.
Wannan ana magana azumi da ya shafi farilla kenan, domin na nafila shi akwai abin nan ɗin da ba sai akwai sauƙi na cewa mutum zai iya wayar gari ma kawai idan ya ga bai ci abinci bai wannan ba zai ce zai zarce da niyyarsa.
Mm. Shi sassauci. Mm. Ya ce ya wuce da azumin shi, na'am.
Abu na farko kenan. Abu na biyu shine ki kudura wa zuciyarki cewa zaki wannan azumi ne ko wannan rukuni zaki sauke shi domin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki da ƙara samun kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki da shi.
Mm.
Abu na uku shine wasu abubuwa da ya kamata mata su kula da su a cikin azumin watan Ramadana.
Mm.
Duba da har kullum dai ina faɗa, la'alla wasu za su ji babu daɗi, nakan ce mata muna da ɗabi'a ta yawan magana.
Mm.
To ya kamata ya zamanto da harshen mu mun mishi iyaka, mun mishi doka da ƙa'ida, ba mu sake shi sasakai da azumin nan aita ta surutun da kika saba yi kan azumi da yan gulma-gulman nan ta mata da tsegumi da waye duk aita ta yi da azumi ba, ba zai yiwu ba.
Misali. Mm. A ce shi za ki tafiyar da shi. Mm. Mm.
In dai kina so azumin ki ya zamanto ya samu shiga, ya dace da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi cikin azumin makan da zai karɓa.
Tsaftatacce. Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗin cewa idan ya kasance ko yini ne na azumin wani daga cikin ku, fala yarfuth wala yafsuq wala yajhal, fa in juhila alaihi falyaqul inni imru'un sa'im.
Mm. Mm.
Manzo Allah ya ce idan ya kasance yini ne da ɗaya daga cikin ku yake yin azumi, to kar ya furta kalmomi waɗanda suke na rafasu, na sakin baki, kalmomi na asha, kada ya furta kalmomi na fasikanci, kada ya furta kalmomi na jahilci.
Mm.
A cikin kalmomi na jahilci kamar faɗa da hayaniya da kaza da kaza, ayyuka waɗanda suke nuna alama na mutum cewa bai san yawwa bai san abin da yake yi ba ta fannin rashin sanin dokoki da iyakoki na Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Abin da yake ba. Mm.
Ya ce kai ko da ma shi aka yi mawa wannan abun, to ya ce me?
Mm.
Inni mru'un sa'im, ni mutum ne mai azumi.
Na azumi.
Ma'ana azumin nan alama ce da ba za ta sanya yawwa ba za ta baka damar kai faɗa ko kai gulma ko kai annamimanci ko kai ƙarya ko kai rantsuwa akan ƙarya ko wasu abubuwa waɗanda suke wannan abin nan ɗin ba.
Mm. Ba ka damar ka yi wancan ka maida ba. Mm. Mm.
Shi yasa a cikin akwai hadisi wanda yake hadithul qudsi ne, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi ma yarwihi an rabbi azza wa jal, yake cewa kullu amal ibn adama lahu illa siyam, dukkanin wani aiki da dan adam zai aikata nasa ne illa siyam, sai fa azumi.
Mm. Mm.
Zai ce azumi nawa ne, ni zan sakanta mishi wannan azumin. Wasu siyamu junna, azumi kariya ne, yana zama to dan adam rigakafi, katanga da zai kare shi daga aikata munanan abubuwa.
Mm. Ayyuka.
Sai ya ce idan ya kasance yinin azumi ne na ɗaya daga cikin ku, fala yarfuth wala yaskhab.
Mm.
Wannan hadisi ne da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi a cikin sahih ɗinsu. To wannan duka abu ne da yake nuna miki me tarbiyyar harshe tana da matuƙar muhimmanci lokacin azumin watan Ramadan.
Azumi. Mm.
Yar uwa, ki kare harshen ki, Ki kare abin da zaki furta, kar ki raina shi komi kankantarsa komai yawansa, domin zai iya zamantowa dalilin da zai ba da togaciya a karɓar azumin ki da za a yi.
Mm. Ayyukanki. Mm.
Sannan kuma yana daga cikin abubuwa da ya kamata mace musulma ta kula da su yinin azumi ya ƙare, lokacin shan ruwa.
Mm. Mm.
Mace musulma ta kula da gaggauta shan ruwa.
Mm.
Wani lokaci mata suna kicin ana aiki na shan ruwa ana waye, sai kiga wata sai a sha ruwa da minti 10, minti 15.
Mm.
In mai makara girki ce tana can a kicin tana ɗauke ɗora sauke ɗora, kowa ya zo ya sha ruwa yana zaune, amma ita tana can.
Ita bata zo ba tana kicin. Mm.
Wannan baya daga cikin abin da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kwaɗaitar.
Mm.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da cewa a gaggauta shan ruwa.
Shan ruwa.
Wannan kuma rahama ce ga al'umma. Alal aƙalli ko da aiki ya cin miki, ki yi ƙoƙarin yawa za ki iya karya wannan azumin ta hanyar cin dabino da shan ruwa, sai ki ci gaba da ayyukanki in har fa kenan ma kin sabarwa da kanki tarbiyyar cewa ba za ki gama aikin shan ruwa ko wannan akan lokaci ba, ko kuma watakila uzuri ya katse ki akan haka ɗin.
Mm. Kya iya ɗaya ɗan kurɓar ruwa. Mm. Ayyukanki. Yi wannan makara. Mm. Na'am. Mm.
So wannan duk yana daga cikin abubuwa da ya kamata a ce mace ta kula da su a cikin azumi. Ban sani ba ko yanayin lokaci zai ba da dama mu ci gaba da.
Eh to, ni ma dai akwai abin da nake son na yi tambaya a kai, to amma dai na ga lokacin namu kamar ya ƙarato sosai.
Na'am. Na'am.
Malama, a gurguje, a mata muna da wani sakaci.
Na'am.
Idan aka ce misali dalilan da suke hana mace ta yi azumi, daga cikinsu kuma wanda ya fi shahara wanda muka sani shine a jinin al'ada.
Mm. Mm.
To mata da dama zai kasance jininta ya ɗauke mata gabanin hudowar alfijir.
Mm.
Bata samu ta yi wanka ba, sai ta yi amfani da wannan damar ta ce to ai bata da azumin wannan yinin.
Mm.
To shin yaya ya kamata a ce muna kiyayewa kuma muna fahimtar cewa yaushe jinin ya ɗauke kuma lokaci ya shiga ko bai shiga ba, kuma yaya hukuncin wannan azumin yake a kanmu?
To lallai malama kin ɗauko matsala mai matuƙar muhimmanci, duk da yake waccan gaba ma da muke magana ta abubuwan da mace ya kamata ta kula da su a azumin watan Ramadan ɗin ba mu kai ga tike ta ba, amma wannan magana da kika yi yana daga cikin sakaci da wasu matan suke, malama, rashin sanya lura da kula akan abin da ya shafi samun tsarki in suna cikin irin wannan uzuri ɗin.
Na'am. Mm. Mm.
Kuma abu ne wanda yake muhimmi, ya kamata mace ta sa lura saboda abu ne da yake da alaƙa da ibadar ta kai tsaye.
Na'am.
Sallah da azumi manyan ibadu ne, gashi mun sani cewa rukunai ne daga cikin rukunan musulunci.
Mm. Rukunan musulunci.
Don haka mace ta sa lura sanda duk ta samu tsarki, to lallai fa daga lokacin hukunce-hukunce na shari'a wanda aka ɗauke mata sun dawo kanta.
Mm. Komai ya dawo. Mm.
So don haka mace idan ta samu tsarki kafin ketowar alfijir, komi ƙanƙantar lokacin, to tana cikin ahalin wajibcin azumi a wannan yini.
Mm. Mm. A wannan yini. Na'am.
Wankanta ko samun damar ta yi wanka ko ta yi tsarki na wannan uzuri da ya sauka daga kanta bayi da alaƙa ta kai tsaye da cewa cikar lokacin ko tabbatar da wajibcin nashi.
Mm. Mm. Mm.
Shi ɗaukewar samun tsarkin a karan farko na wannan uzurin shine yake nuna me hukunce-hukunce sun dawo.
Mm. Mm. Das. Mm.
Da haka idan mace ta samu tsarki, kamar yadda na faɗa, duk ƙurewar lokaci, to kar ta ɗauka wai sai ta yi wanka ne sannan a to yanzu na dawo tunda na a'a, tafiyar jini ko ɗaukewarsa shine dawowar al'amura.
Mm. Tukunna ta tsarkaka. Mm. Shi ne tsarki. Shi ne dawowa, na'am.
Kin samu dama kin yi wanka a daidai wannan tsukin baki ba, wannan ba shine matsalar ba.
Mm.
To sai mu ce yanzu idan kina cikin wannan uzuri kika samu wannan tsarki dab da lokacin da za a kamar lokacin sahur zai ƙare, to a wannan lokacin zaki auna abubuwan nan ne guda biyu, yin sahur da kuma yin wanka.
Mm. Sahur, na'am. Mm. Na'am.
Menene wanda yake da takaitaccen lokaci yanzu?
Sahur.
Sahur. Don haka zaki sahur ɗinki ki ɗauki azuminki, ko da bayan alfijir ya keto ne sai ki zo ki wanka.
Mm. Sai ki wanka. Na'am.
Dalili kuwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda iyalinsa suka rawaito daga cewa akwai hadisin Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana wayar gari, ma'ana bayan alfijir ya keto alhalin yana cikin janaba, kuma hukuncin ta kwakwayya hukuncin wannan ne.
Sallah. Mm. Mm. Janaba. Mm.
Don haka lallai lallai in dai jini ya ɗauke kafin ketowar alfijir, to mace ta sani cewa azumi fa yana nan a kanta, kuma tana cikin waɗanda suke amsa wajibcin azumi a wannan yini.
Na'am. Za. To, akwai dai wani abin da zan yi magana amma lokaci ba zai ba mu dama ba.
Na'am.
Ina ga masu kallo da saurare sai mu yi haƙuri. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A A madadin waɗanda suka taimaka min shiri ya zo gare ku da ita babban malamanmu, muna miƙa saƙon godiya gare ku. Allah Ubangiji ya ƙara mana ikhlasi da ba mu ikon tsarkake niyyar mu. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.